Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Ci gaba har ila yau da abubuwan da aka kirkiro domin saba wa Ahlul Bait da wasiyar manzon Ubangiji. Daga cikin abubuwan da aka kirkiro akwai ijtihadi, ana gabatar da shi akan nassi. To da haka wanda ijtihadi ya kai wa natija yana iya rushe nassin hadisin Qur'ani, saboda wannan abu ne da aka gada tun lokacin sahabbai, don haka sai ya ci gaba. Har ma ya zamanto kiyasi da ra'ayi da istihsani, kiyasin Hanafiya, ra'ayi da istihsan na Hanafiya da Shafiya da sauransu da sauran mazhabobi, dukkaninsu hujja ne, wanda yake kuma da wannan hujja din ana iya rushe hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ali. Shi yasa ma idan kiyasi ya nuna wani abu, to za a yi jingina shi da manzon Allah, a ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi kaza kaza kaza. Idan malami ya kiyasi ya cimma natija, to ya halatta jingina shi ga annabi, wal iyazu billah. Da haka aka samu hadisai da aka kirkiro su da yawan gaske. So da aka sace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi kaza. In ka duba wannan cikin littattafansu za ka sami abubuwa da dama. A cikin littafin Albahis al-Hathith na Sahawi, a sharhin Alfiyal Iraqi, da kuma littafin Mataboli sharhin Jami Sahih da sauransu za ka sami irin wannan, da Sharafa Ashabil Hadis da za ka sami irin wannan. Da ƙarshe ma aka zo aka ce shikenan an kulle ƙofar ijtihadi da wasu mazhabobi. Akwai mazhabobin da suke tunda an same su shikenan ba buƙatar a abin nan a yi ijtihadi, an kulle. Sakamakon kuɗi da aka sa, duk mazhabar da ta iya ba da wannan adadin kuɗin shikenan. Alhamdulillah, mazhab Albait bai iya tara wannan kuɗi ba, sun yi samu wannan kuɗi don a ƙyale su su ci gaba da samuwa. Amma duk da haka Allah ya ba su tare da rushewar dukkan mazhabobi in banda waɗanda suka ba da kuɗi, sarakuna suka yadda da su. Makauniyar tsarkakewa ga hadisai wanda aka yi wa manzon Allah ƙarya, ta kowane hali sai an tsarkake saboda sun yi daidai da saurayi na abin da aka assasa. Kuma don haka irin wannan hadisan da aka rubuta, duk yadda mutum ya same su, duk yadda suke rusa addinin musulunci, ingantattu ne. Za mu ga abin da ke cikin Sahih Buhari da aka rubuta game da manzon Allah sallallahu alaihi wa, za mu ga munin abubuwa ɗin, amma duk da haka ingantacce ne, saboda mai dole a kare mutuncin littafin Buhari a zubar da mutuncin annabi, wal iyazu billah. Maimakon ka ce wannan gurɓatacce ne, wannan bai inganta ba, kai Buhari ba kai saba nan ka taka annabi, ka keta shi, wallahi mun keta ka. A sai da ce mai mun keta annabi. Kwanan nan a garin Kano wani ya yi magana wacce take nuna reni ga annabi saboda tsarkake wani sama da annabi da tsarkake wani abu da yake da shi yake gani ya fi annabi. Wani yana ji kwana 3 kenan, 4, 5, wala Allah kwanakin nan dai. Dan na mance ranar da ya faru, yau muna wace rana? Yau muna Asabar, to bai dai kai sati ba. To idan mun duba za mu ga idan an kama wancan, to don me yasa ba za a zo a rushe asasin da ya haifar masa da wannan ba? A ce kai Malam Buhari, kai Malam Muslim, kai wane, kai wane, a nan abin da kuka faɗi ga annabi ƙarya ne. Sai maganin irin wannan tun daga asasi. Ya mutum zai zo ya karanta wannan rayuwar annabi ya ga wannan kwamacala da aka jingina masa, wal iyaz billah, manzon Allah ya baranta da ita. Sannan yana ganin wani shehi nasa, yana ganin kamalarsa da tsarkinsa da sauransu, ba ko zai fifita shi kan annabi ba. Idan mun ci akwai da sisa da Isra'iliyanci da umoyanci da suka haɗa hannu, wanda har yanzu yan nan abu biyun sun haɗa hannu suna dammara ƙasashen musulmi. Mu duba sosai mu ga gadon Bani Umayya a duniya a yau da yake ƙasa, wal iyaz billah, abin takaici ma ƙasa yanki mai tsarki tana hannun dangin Bani Umayya masu koyarwa, sun haɗa kai da Yahudan Sahiyoniya Isra'ila, suna bayan an dammar addini ana dammar kuma ƙasashen musulmin saboda a mayar da su baya kada su ci gaba, su koma shekara 500 baya ba za su iya ci gaba.
Wannan ba ƙaramin makida bace da makirci. Saboda haka aka abin nan aka kuma tsarkake Nawasibawa. Za mu ga Buhari yana karbuwa daga wanda suke mubtadi'a kuma nasibawa. Umran bin Hattan, wanda ya yabi Ibn Muljam saboda kashe Imam Ali, mu duba mu ga yadda Buhari ke karɓa hadisi daga gare shi da sauransu. Ga sunan barkatai mutane da yawa wanda za mu ga suna tsananin kin Ali, suna aibata shi, wasu ma suna masa waƙar zambo. Wannan fa ƙofar birnin ilimin Annabi, amma ana karɓa a gani. Amma wanda yake kin, wanda yake son Ahlul Bait, yake da wilaya da su, yake biya gare su, shi wannan ba za a karɓi hadisinsa ba saboda yana laifinsa son Ali. Amma wanda yake kin Ali, laifinsa zai zama abin nan. Mu duba mu ga Buhari gaba ɗayan littafinsa baya karɓi hadisi daga jikan Ali, Ja'far bin Muhammad, Imam Ja'far, shugaban mazhabar Ja'fariya, imami na shida, khalifa na shida ga wasiyan manzon Allah. So da haka duk wani kuma hadisi, komai ingancin mutum, in ya kawo hadisi inda zai karɓi mazhabin Ahlul Bait, shi ma ba za a karɓa ba. So da haka wannan haka aka zo da irin wannan dokoki. So da haka yawan bid'a yi yawa, yawan wa'in ruwaya yi yawa, yawan kage ga manzon Allah yi yawa, abubuwa bila adadin suka yi yawa. Aka samu gasgata duk wani mai ƙarya na daga hawarijawa. Aka samu kuma ƙin yadda da waɗanda suke mabiya Ahlul Bait, aka kuma kusanci waɗanda suke maƙiya Ahlul Bait. Aka ƙirƙiro wasu mutane aka ce a karɓi addini daga wajensu. Wannan hadisin da yake cewa ku karɓi rabin addinin ku daga wannan yar ja, ba kalmar manzon Allah ba ce wannan yar ja. Wannan kalmomin ba su dace da masumi ba kamar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Aka zo aka ɗaga wasu mutane, misali Abu Huraira rawiyatul Islam, aka ba shi wannan take, alhali hatta da Umar bin Khattab ya hana shi hadisi, yana cewa ba mu da jir'a qala Rasulullah sai da Umar ya rasu. So da haka abubuwa da yawa ga sunan bila adadin ba za su kirgu ba. Sannan kuma idan hadisi ya ci karo da Qur'ani, dole a rushe Qur'ani, wal iyazu billah. Abun mamaki, yana daga cikin ma'aunin da aka sa don keta da yaga da kaskantar da kima Qur'ani da kuma rushe abin da ke hannun Ahlul Bait, cewa hadisi na rushe Qur'ani, saboda Ahlul Bait suna dogara da Qur'ani ne da kuma sunnar kakansu manzon rahama. So da haka in an ce an rushe Qur'ani, shikenan, ba su da madogara. In ka ce Ahlul Bait sun jinye da Qur'ani, sai a ce habur waya kaza ta rushe Qur'ani, shikenan. Wannan abin da ban mamaki, hadisi ya rushe Qur'ani, a gani. Sannan kuma ɗaya daga cikin alama abu ne abu yana da gaskiya, ya daidai da Ahlul kitabi. Idan ya daidai abin da ke cikin Attaura da Injila, ya daidai shi ma. Maimakon al'amarin ya kasance akasin haka, a ce ana shakku saboda ya a sai shikenan. An kafa hujja da haddisu an bani Isra'il wala haraj domin yarda da irin wannan abin nan. Aka zo aka kirkiro wata doka kuma, husun da qub shar'iyyan ba aqaliyan ba. Idan ka ce wannan abin mummuna ne, sai a ce kai ne kake ganin mummuna, amma shari'a ba mummuna ba ne. Wato shari'a ta saba hankali, wal iyazu billah. Sannan aka sanya fatawa ta zamanto ta keɓanta da shugabanni. Irin wannan ga sunan bila adadin abubuwa ba za su kirgu ba, wanda yake sai ka rasa ma meye ma'auni. Sannan aka hana hadisi da ruwaito da shi, wanda tun farko an kona wanda aka rubuta gaban manzon Allah, sannan kuma aka hana ruwaito wani, aka hana rubuta. Saboda haka irin wannan ma'aunai da yawa da suke da su, da muke da su, za mu ga ba za su kirgu ba. Don haka ne, wane ma'auni za a sa don tace hadisi? Babban ma'aunin da Ahlul Baiti suka sa domin su shiga gaban wannan shine babu wani wanda yake da haƙƙin kawo shari'a ta zamanto ingantacciya sai manzon Allah da ahlin gidansa, kamar yadda ya tabbata gun manzon Allah. Su ne jirgin da duk wanda ya shiga ya tsira, wanda ya bari ya halaka. Sannan kuma suka zo suka ce babu wata sunna sai sunnan manzon Allah, shikenan kat. Shi yasa za mu ga ana ta saɓani da Shi'a.
Saboda shi a mabiyansu suna cewa sunnan manzon Allah ce kawai sunna, babu wani wanda isa zo ya rusa sunnan annabi a karɓa, babu. Da wannan ne ake rigima kan shi'a, yayin da suke cewa a sunnar wani tana rusa sunnan manzon Allah. Idan ka ce ba za ka karɓa ba, sai a ce kana gaba da wancan. To shikenan, shi wancan da ya rushe sunnan manzon Allah saboda sunnan wani sahabi, kenan shi ma yana gaba da manzon Allah kenan. In haka ne, idan rashin karɓar sunnan sahabi kin yadda da shi ne, ko zagin sa ne, ko cin mutuncin sa ne, kai da kake karɓar sunnan manzon Allah, kai ko me kai? Kai ma ka zagi manzon Allah, ka ci mutuncin kenan. Da wanda yake karɓar sunnan sahabi da wanda yake karɓar sunnan manzon Allah, waye yafi? A je ranar lahira Allah ya tambaya. Ya Allah zai ce? Allah zai ce madalla da kai da ka jefar da sunnan annabin da na aiko maka ɗauki sahabi, tir da kai da ka karɓi sunnan annabi da na aiko maka ka jefar da ta sahabi. Haka Allah zai ce. Shi yasa idan kai magana ta hankali za ce a shari'a ta saba hankali, shikenan. Ba mu sani ba, in shari'a ta saba hankali din me yasa ba aiko addinin ga mahaukata ba? Sai aiko mahaukata addinin su ta haukan su, shikenan. In dai haka ne addini, in dai addini zai zama wanda aka aiko ba shi da wani amfani, wanda ba aiko ba shi ke da amfani. In ka yi magana a ce ai addini shari'a ta saba hankali, to shikenan, a aiko mahaukata addinin, tunda hankali ba ruwan hankali a ciki. Saboda haka irin wannan mummunan abubuwa suna nan bila adadin. Sannan kuma da dokar cewa bayani sahihi da na hadisi sahihi. Sannan kuma dole da wanda ya rawaito hadisi mu kalle shi waye shi. Sannan kuma dole hadisin ya zama ba tanakudi tsakanin shi da Qur'ani ko sunna tabbatacciya ko hankali tabbatacce. Idan hadisi ya zo ya ce mana biyu a tara da biyu is equal to 3, uku ne, za mu ce wannan ƙarya kai wa manzon Allah. Idan ya ce a duniya tana juya rana, mu ce ƙarya kake wa manzon Allah, dan ya saba ilimi. Kada hadisi ya saba dokoki tabbatattu. Dole ya dace da hankali da fitira salimiya. Dole ya daidai da tarihi kamar yadda ya zo ingantacce daga dukkan ɓangarori biyu. Dole ya kasance yana da yadda daga ɓangarori biyu, ko yana da yadda daga Kur'ani, ko yana da yadda daga hankali. Don haka idan ɓangare ɗaya suka rawaito hadisi, idan ya saba Kur'ani za mu jefar da shi, ko shi'a ne ko sunna ko waye. Saboda haka Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su, suka sanya dokoki masu yawa wanda manzon Allah ne kuma ya sanya su, wasu kuma su kansu suka sa, kuma sunna su sunnan manzon Allah ce, tunda manzon Allah ya ce a riko da su, duk abin da suka zo da shi daga annabi ne, saboda ilimi yana hannunsu. Saboda haka da wannan za mu gane cewa lallai kirkiro wa'annan abubuwa domin a saba sunna Ahlul Bait ba ƙaramin duka aka yi musulunci ba daga asasinsa. Kuma dawowa bisa hanyar shari'a dole ne sai an koma wa'annan dokoki da suka sanya domin tace hadisi, domin ya wuce ta wannan. Domin ga hadisi ya ce manzon Allah wal iyazu billah ya zo ya fi tsari a bola a tsaye, ko yana tsayar da matarsa gaban sojojinsa a daji a sahara, ko yana aje ta suna kiɗa ana rawa yana kallo yana cewa shaki din wannan. Da mun duba mun ga Qur'ani ya ce innaka ala khuluqin azim, ko muka tabbatar kuma kowa ya tabbatar mai khuluqin azim ba zai wannan ba, sai mu ce wannan hadisan naka Buhari duk lalatattu ne, ka riƙe kayanka, ba ma so. Mutuncin manzon Allah yana nan kamar yadda Qur'ani ya tabbatar masa. Da wannan cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, za mu dawo sai lokaci. Allah ya samu dace, sai an jima.